Ilahi ba mu lafiya da sitira da abinci kana da kwanciyar hankali. Ilahi ba mu lafiya da sitira da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya Ilahi ba mu lafiya da sitira da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Aya wanda ya halittu Ubangijin nan da ba mai kishiya, sarkin da ya halittar mutum a kirjinsa ya je zuciya. Shi ne matabbacin sarki wanda ya yi godi kana ya yi godiya. Ubangiji ka tsirar da mu, tsare mu kara cutar da mu. Halin da duniya ke ciki ka yaye shi don isar shugaba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Najeriya ƙasar mu ta gado yau babu kwanciyar hankali. Manyan ƙasar mu sun matsatse mu an ce ruwa rabin cokali. Mai hankali da shi zai wanka, Allahu kai ka zama adali. An samu a cikin firgici, babu abin da ma za mu ci. Allah ka ceci Najeriya da yardar ka ba da yardar su ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Rashin tsaro da tsada ta rayuwa su suke wahalshe da mu. Yau 'yan ta'adda sun zama saraki kullum suna ta cutar da mu. Da gwamnatin mu ta kau da kai suna ƙoƙarin su karar da mu. Allah muna biɗar agaji, ka taimake mu dan mun gaji. Allah ka ba mu adalci in ba kai ba ban ga mai ba mu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To cuta ake a warke a ƙauyuka ba batu na shan magani. Kowa yana buƙatar a taimaka masa hakan muke tintini. Mata suna buƙata basuwa kuma yana biɗa gunkani. Manyan miya kuke so mi, to gashi ku kuke sayi. Ku cewa shugaban ƙasar mu ya ji tausan mu ba ta hannun ku ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Yau rayuwar talakan arewa ta zama kawai abin tausayi. Mai hidimar 10,000 da yau babu yadda za a yi. Yaran mu sun zamo 'yan baran da komai kasa su to za su yi. Mai sanya ba mu an da shi, mai yada yau bai da shi. Mun cutu matuƙa 'yan arewa ba za mu ɓoye haushinmu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To dare dare talakan arewa yancin mu na ga mun ba da shi. Wannan naɗe kafar wandina muzance nake cikin arashi. Duk wanda bai ji tausan mu ba a zaɓe kawai mu kayar da shi. Kishin arewa tilazumi, da mun sake a yau karmi. Mu tabbatar da zaɓe mu zaɓi mai samu ba macucin mu ba.
Ilahi ba mu
Mu zaɓe shi tun da mun tabbatar masoyinmu ne. Wuya gida wuya daji mai karya kawai abin ƙinmu ne. Wallahi ba su yi sai da mu, amma suke ta cutar da mu. Duk wanda ba ya tausan talaka Allah ba zai ji tausansa ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To an karkashe manomanmu, kasuwancinmu an takaitar da shi. Kayan abinci an tsawwala shi, manyan mu suka iko da shi. Duk sun saye abincin talaka, burinsu su yi kamfen da shi. Allah ka karya azzalumai, ka gyara zuciyar malamai. Duk wanda baya ƙaunar talaka ba zai ido da Mahamudu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Sarakuna mamai da su barori da an kira sai su je, a ba su ‘yan kuɗaɗe isar su yau babu duka sun araje. Girman su ya zube gun talaka in an kira su ruga guje. Allah ba zai rahamshe ku ba, sannan ba za ya dube ku ba. Duk wanda bai ga girman talaka ba san ba ma ga girmansa ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To tsoron miyayyawa yan arewa shine ya sa muke shan wuya. Yancin mu sai mu bayar da shiga zalumai a wazo biya. Yau rayukanmu sun zama ba bambanci da rayukan tinkiya. Mai ci ya ƙoshi yau ba ya yi, kwana cikin gari ba a yi. Yau yanta da sun yi yawa don ba za a san iyakarsu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To kuɗi suke sakawa a ba su ba sa faɗar kuɗaɗe kaɗan. Miliyan 5 da miliyan 7 a fansar garin kuto tai kaɗan. In sun shigo gari sai su hau kisa babu tausayi ko kaɗan. Ƙarfin su bai fi ƙarfin ku ba, yawan su bai wuce na ku ba. To me yasa ake ƙyale su ba za su yi ba ba da yardar ku ba?
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali. Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya Allah ka tausaya mana kai mana mafita saboda khairul wara. Allah ka hallaka mana su dan ya'ya na Fadima Zahara. Ka karɓa nasarorin su da mutuncin Imam Ali Haidara. Domin wilayatul kubra da martaba ta gausalwara. Karan mu kai muke kaiwa mun san kai ba ka gijin kanmu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To Katsina ma an firgita ma an samu a cikin fargaba. Faskar ƙauyuka da yawa in ka je ba za ka same su ba. An sa su dole sun yi jira ba matan ba ba mazajen su ba. Ko an yi sulhu ba tabbaci, kullum kuna cikin firgici. Gwamna ka taimaka mana domin ba mu zaɓi wani bayan ka ba.
Ilahi ba mu
Rana guda gidan kare sun kashe wallahi ya wuce 20. Sun karkashe mutane akwai a kullum suna cikin zulumi. Cikin garin Ruwan Godiya sun kore da yawa a garin. Gashe ma ba su ƙyale ta ba, kullum kamar ba a yi sulhu ba. Yan kare sun kashe mata da maza ba san iyakarsu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To waye ya ɗauki nauyin ba su makamai suke ta yakar mu ne, waye yake saya masu har sai tambaya ku amsa ta ne. An san bayan ta'adar ga wasu an san fa har maɓoyarsu ne, har ma ana wayoyi da su, har ma zama ana yi da su. Duk idan ka so a awa ɗaya ba za a ƙara zancen su ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Yau ƙauyuka da dama a yankunan nan dukansu sun tashi ne, saboda ba tsaro baki ɗaya sun tashi don tsaron ransu ne. Maza suna gudu mata na ihu gwamna ji tausansu ne, ka sa tsaro ƙasar Faskari, don mun sani kana ƙoƙari. Duk maza hannuwa cikin lamarin nan ba za mu yafe su ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To Zamfara ƙauyuka da yawa to sai dai su kwana bayan gari. Bacci gare su ya kare ko da yaushe suna ta gadin gari. Matafiya ya kullum wallahi na cikin haɗari. Bacci cikin dare ba a yi, kamar macen da ke laulayi. Allah ka kara Sakkwata su ma ba kyala ƙauyukokinsu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
To ta ya ake su samu abinci idan ba da salewar ku ba, ta ya ake su samu makamai in ba da ku ake ba su ba. Allah ka kashe mai son kashe mu ko ba mu kama sunansa ba, sun buya ba mu gano su ba, hakkinmu ba mu yafe shi ba. Dan martabar yayan annabi mun san ba ka ki duban mu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya Allah saboda shawati kuka tserar da mu ka tabar da su, dan Shehu Sarami inda ko'ina suke ka hallakar da su. Domin isar na mota ya Allah ka ba mu nasara su, dan sheya Ahmadin Yarwayi, dan sheya Aliti Nazra kayi. Domin Bagobiri Iliyasu ka sanya ba sa ga bayan mu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya Allah saboda Abdulkadir dan Gabre madomin isar, Abdulilahi dan Duma domin sarki sino su kunci gusar. Saboda martabar majanuna Abdul Razaki domin isar, mai cota dan isar na maji, dan martabar uban mahaji. Domin sharibu ba dan isar jazule ba sa ga bayan mu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Domin isar na ba tsari dan fana inda yayya gausalwara, domin tamamu Allah saboda girman Khadijatul Kubra, domin Habiba Tijani domin faɗi Mata Zara, Allah ka amsa roƙon da na yi saboda shugaban muminai. Da sani zangunan shehu wanda bai ja da lamarin shehu ba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ni anan nake shirin in tsaya a waƙar ga wacce na kataba. Rabi'u shi ya yi ta ya raira, Allah ka kare daga fargaba. Koko kira da sarkin yaƙin faila da bai kibar hama ba. Najeriya ka tsirar da mu, ka da masu san da mu. Baban Fatiya, baban Shehi, baban Ladi ba sanai gaba.
Ilahi ba mu lafiya da sutura da abinci kana da kwanciyar hankali.
Ya ilahi ba mu lafiya da sitira da abinci kana da kwanciyar